A mu bar Gombe mu koma Abuja, Farfesa. Kwanakin baya an ganka lokacin jana'izar mahaifiyar tsohon gwamna Nasiru El-Rufa'i. Kana ƙoƙarin sulhunta tsakaninsa da kuma wanda ya gaje shi, Gwamna Uba Sani. Mutane da yawa na tambaya wai me yasa kai haka?
Na yi haka saboda addini ya karantar da mu, ba sulhu ne na siyasa ba, sulhu ne na addini. Tsakanin waɗannan 'yan uwa guda biyu da ka faɗa, dukkaninsu sun yi wa juna alkhairi, kuma mai iya yiwa ne a samu kasawa ta juna. Ban taɓa damuwa na san me details ba. Abinda na sani kawai shine Annabi ya ce idan 'yan uwa biyu suka daina magana da juna, ko da Allah yana gafara ranar Litinin da Alhamis, to ba za a gafarta musu ba sai sun gyara. Ba damuwa ta bace su yi saɓaninsu na siyasa, amma damuwa ta ce a ce 'yan uwa guda biyu shugabanni ba sa magana da juna. Haka magana ne na addini, kuma na yi shi a makabarta da yawa ba su sani ba. Akwai da dama da aka yi ta yunkurin a zauna a haɗa su, ya gagara. Sarakuna da yawa sun kiran sun ce, "Wallahi malam, mun yi ƙoƙari, abin nan ya gagare mu." In ka tashi a nan zana maka message ɗaya a idonka na babban sarki a Najeriya da ya ta sa albarka akan wannan al'amari da aka yi. Ba an yi sulhu ne don kada su ci gaba da siyasa ba, kowa ya zana jam'iyyar da yake. Mun yi ne don auren Allah mu sauke nauyi, kuma an yi shi a makabarta tun da haɗa su a waje ya gagara. Duk damar da ta samu sai a yi. Duk wanda ya sani ba a yau ba ya san sulhu, duk inda na ga barna ina yi. Akwai lokacin da marigayi Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa, babanmu, Allah ya ji kansa.
Amin.
Ban so in faɗa ba, yake da saɓani da Sultan Amirul Mu'minina, sarkin musulmai, wanda ni ɗan majalisarsa ne.
Sultan Sa'ad Abubakar.
Kwarai da gaske, na yanzu. A ɓoye ne na yi ta kai kawo tsakaninsu don a samu sulhu, abu ya gyaru. Tun ba su haɗuwa da juna har suka fara haɗuwa da juna suna magana, aka yi zama aka yafe wa juna, ba kowa ya sani ba. Sarki Sanusi na Kano, akwai time da suka samu matsala, ni ne ta kai kawo har na tabbatar da tun ba su magana, ya zo daga Kano ya zo suka zauna, aka yi sulhu, aka yafe wa juna. Wannan duk an yi su a ɓoye ne saboda bai yi ba.